To wace lalacewa ta wuce abin da aka ce ma duka cikin shi gaskiya ne, ka gaza haddace shi, amma kuma a same ka kawai ka je ka samu littattafan da kai ka yadda ciki ga ƙarya, an ce ma akwai ƙarya akwai gaskiya, duk ka haɗa ya zama kuma can ka ƙarar da rayuwarka.
Haka yi dakta.
Haka yi dakta, haka yi farfesa. Ai jiya ne nake gaya maka alarama, duk duniya ba taɓewa kama a ce mutum ne ya yi farfesa, wai ƙarerayen da ake ma annabi, wai shi kan ƙarya ya yi farfesa.
Subhanallah.
Ƙaryar da ake ma annabi, wai kai rasa inda zaka farfesa sai ƙarya. Ai gara ma wannan profesan ɗan kankara wanda shi kunne yana bincike ne kan lamarin Shata, saboda shi dama bai ce ma addini yake ba.
Wannan gaskiya ne.
Amma wannan kai ka ce da sunan addini ba, amma ƙaryar da aka yi ma annabi wai da ita ce za ka yi farfesa. Shi yasa ina fata duk wasu 'yan social media duk inda suka ganshi su riƙa mashi jaje, dan shi ba murna ya kamata a yi mashi ba, jaje kawai ya kamata. Duk wanda ya farfesa kan ƙaryar da aka yi ma annabi, wannan jajen ta mai ya kamata a riƙa. To Allah ya tsare gaba.
Ga dai Qur'ani.
Ga Qur'ani dai wanda Allah ya ce gaskiya ne, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala. Baka haddace shi ba kuma ana ji in ana karanta shi kana banna, amma kuma ka je ka haddace ƙaryar da aka yi manzon Allah. Uzu billahi. Shi yasa nake kira ga matasa, matasan Qur'ani, wato ku dage ku haddace Alqur'ani. Kuma duk wani abu na nusus na hujja ku riƙa dagiya kuna haddacewa, ka saba makwalwarka da hadda. Duk harji da aka baka, ko ce maka aka yi wannan abun guda 100 ne, 200 ne, 300, 1000 ne, dage haddace shi. Duk wani baiti na larabci riƙa haddacewa.